Yanzu haka muna wata makaranta da ake ce ma Government Teachers College Wasagu ko kuma Government Arabic and Islamic Secondary School Wasagu, inda wato 'yan gudun hijira, musamman mata da ƙananan yara, suka hito suka yi sansani wurare daban-daban. Idan kuka gani, nan ne suke zama, nan ne muhallin su, nan suke kwana, nan suke cin abinci, nan suke duk abubuwan da suke yi, domin an kore su daga mahallansu, an raba su daga matsugunninsu, an sace musu dukiya, an hana su zaman lahiya, an hana su noma, ba su da wata sana'a wadda ta wuce noma da kiwo. An kore dukiyoyin nasu, an kuma hana su noma ɗin. Yanzu zan zanta da ɗaya daga cikin waɗannan mutanen domin mu ji ta bakinta. Na'am, assalamu alaikum. Tsohuwa, menene sunanki?
Sunana Hajiya Jamila Udoci.
Hajiya Jamila daga Udoci. Hajiya Jamila, yanzu wani hali Udoci take ciki?
Halin Udoci, an kore mu, an kori shanaye, har da awaki, har da dawa. An ka koma kuma an ka ɗauke mu mutane unguwa Udoci mutum 40 ba ɗaya, yanzu suna can suna daba.
An ɗauki mutum 40 ba ɗaya.
Ba ɗaya.
An kai su daba.
Eh, an kai su daba. To shekaran jiya kuma da suka dawo suka ɗauki kuma guda, yanzu 40 kenan.
Mutum 40 suna hannun 'yan ta'adda.
40 Suna nan.
An kai miliyan 16.
Kuɗi kuka haɗa?
Eh.
Naira miliyan 16.
A suka ce wai saura huɗu.
Kuka kai ma ɓarayi?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba a sako mutane ba, yanzu sun ce sauran miliyan 6 a kawo musu kuma babu dubara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kawo yanzu akwai wani jami'in tsaro ko wata hukuma da suka kawo muku taimako ko gudunmawa?
Babu.
Babu.
Ba wanda ya kawo.
Mun samu labarin cewa sun yi walakanci daga mata da ƙananan yara, musamman garin da ke a unguwar Dadu. Sun kwana da matan mutane da yara ƙanana. Wannan magana gaskiya ne?
Gaskiya ne. Jiya ma guda ta rasu.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya isa muku.
Amin.
Allah ya isa muku.
Amin.
Kuma ku yi haƙuri, gwamnati ta san da matsayin ku wallahi.
Ya san.
Ku yi haƙuri, za mu tura ma gwamnati halin da kuke ciki, za mu tura ma duniya halin da kuke ciki, domin kuna da haƙƙi na a kare rayuwarku da dukiyarku da kuma al'amuran da suka shafi jin daɗin rayuwarku. Insha Allah za mu isar da saƙon ku gwamnati.
Yanzu sun ce wai ba mu noma har an yi sulhu ko wani unguwa.
Ba ku sulhu, ba ku sulhu da su. Gwamnatin jihar Kebbi, tsarin gwamnatin jihar Kebbi ba ta sulhu da barawo.
A to.
Ba za mu yi sulhu da barawo ba, ba ku sulhu da su. Amma insha Allah, insha Allah wannan saƙon naku zai isa har ga gwamna. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, ka ji a halin da al'umma ka take ciki. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, haƙƙi ne gare ka ka kare rayuwar wa'annan bayan Allah da dukiyarsu da kuma kula da al'amuran da na shaye su.